Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ba ga da take washe baki ba, kamar wata gona auduga. Ato, sai a bar mu mu sarara da zance, ba dare ba rara, Salim.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rikirkitaccen al'amari ne haka, sai ka ce a mafarki. A ce yarinya a sa ranar ɗaurin aurenta, amma ƙafa ta shanye. To wani al'amari ko akwai sa hannu a ciki ne?
A gaskiya ni ina zargin wannan al'amarin. Anya ba wani mugun abu aka yi wa Nafisa ba, ko don a hana ta zaman gidan aure?
Shi dai zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Kuma babu wani abu da zai samu ɗan adam face sai da izinin mahaliccinsa. Don haka kamar yadda Allah subhanahu wata'ala shi ke saukar da cuta, shi ne kuma yake saukar da maganinta. Don haka yadda ya ɗora wa wannan yarinyar ƙaddarar wannan rashin lafiya, haka zai sauko da maganin da za ta samu insha Allah. Don haka ni kam na miƙa lamarina gabaki ɗaya zuwa ga mahaliccina, mahaliccinka, mahaliccinsu. Allah kuma zai bata lafiya.
Gaskiya ne abin da ka faɗa Alhaji. To amma sababi abin duba ne, ko sanadi abin kalla ne a rayuwa. Sai dai Allah Ubangiji ba ta lafiya kawai. Amma maganar aure babu fasawa. Lokacin da muka saka za a yi auren nan to za a yi, ba za a ɗaga ba. In yaso idan tana ɗakinsa sai mu ci gaba da neman magani.
Alhaji, a hakan?
Insha Allah. Ai ba ciwo ne na garari wanda zai hana zaman aure ba, shi yasa.
Tun daga lokacin da abin da ya faru, Salim sai ya ɗauke ƙafa daga wurina. Idan na kira shi a waya baya ɗauka. An yi maganin, an yi maganin, amma ba a samu nasara ba. Kwatsam sai ga Salim ya aiko da saƙo cewa ya fasa aurena.
Sakamakon jajircewar mahaifinku ya sa aka yi auren. Amma har yanzu bai ɗauke ni a matsayin matar shi ba.
Hakika ya Salim ya yi butulci kuma ya manta da Allah. Matuƙar bai gyara ba, zai ga sakamakon abin da ya shuka. Ki yi haƙuri Nafisa, ki daina kuka. Insha Allah ba za a bar ki haka ba. Za a ci gaba da nema miki magani har Allah ya sa a dace. Insha Allah za ki dawo daidai yadda kike. Ki yi haƙuri, ki daina kuka.
Na zo domin in ga zamantakewar ku yadda take. Sai na ga wani mummunan abu wanda ni ba zan yarda da shi ba. Wannan ramar da Nafisa take, me kake yi mata take rama haka? Kamar ana yankan naman jikinta, ana dafa miya a cikin gidanka. Dan gidanku ba magana nake yi maka ba.
Babu wani abu, Abba.
Me kake yi mata har ta ƙare haka kamar kuɗin guziri? Haka muka kama maka ita. Wato ka yi amfani da wannan dama kana azabtar da ita saboda ba ka san zama da ita ko?
Ce maka ta yi na yi mata wani abu ne?
Don ubanka kai ne za ka buɗe baki ka koya mata yadda za ta faɗi, kana tsananta mata, kana munana mata. Duk wani mai hankali idan ya dubi Nafisa ya san tana cikin wahala. Ba cikin kwanciyar hankali take.
Abba, ba abin da kake tunani ba ne. Salim yana min duk wani abu na kyautatawa. Daman na yi zazzaɓi ne shine ya ramar da ni.
‘Yata, kada ki mun ƙarya. Dan ban san ki da yin ƙarya ba. Ni ne ubanki. Zan tsaya tsayin daka in jajirce sai na kare martabarki.
Ka gafarce ni Abba. Gaskiya ta na faɗa maka.
To shi kenan. Allah ya miki albarka. Kai kuma ka riƙe adalci. Wallahi idan ka yi zalunci Allah ba zai baka ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ba wanda zai wulaƙanta mace sai wulakantacce. A cikin ɗaya nassin hadisin yana cewa babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai mutumin da yake kyautata wa iyalinsa, ma'ana sai wanda yake kyautata wa matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na fi ku a wajen Allah domin na fi ku kyautata wa matata, ma'ana na fi ku kyautata wa iyalina. Idan ka saurari wannan abin da na gaya maka za ka amfana, amma in baka yi aiki da shi ba to ka buɗe wa bala'i ƙofa zai shigo cikin gidanka. Ni zan koma. To.
Gurguwa ƙaddarar kiki nan, ki tuno da rannan me ya faru sannan haƙurin kiɗin nan mafitar ki kenan, nasarar kina nan. Eh, dukkanin abin da yake faruwa jarabar ki kenan. Godewa wanda ya ƙaddaro hakan yana nan.
Mai ji da gani ne Allah, Allah hakimu kenan. Jure jarrabawar na san sakamakon kinanan gurguwa.
To ka fi tsoron mahaifinka fiye da Allahn da ya halicce ka. Kana kiyaye haƙƙin mahaifanka, amma ba ka kiyaye haƙƙin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. To ka sani, ka yi tuya ne amma ka manta da albasa. To idan ka manta, bari in tuna maka. Kana tafiya ne a makance sannan kuma a kurmance.
Eh to haka ne, amma idan kina so kin san me ya kamata, to wasa nake juyo in ga fuskar ki. A'a, ko ke fa? Kin san Allah, idan har ban aure ki ba, ba na jin zan iya samun natsuwa. Zuciyata ba ta iya samun walwala.
Kar ka damu.
Ya damuwa dai kawai kai yi. Ga diri ga kyau. Tun lokacin da kika doso ni, hasken ki ya kashe min ido. Wai wace iriyar godiya zan yi wa Allah, domin ni kam ya gama yi min baiwa.
Kai Salim, wai bakinka baya gajiya da yabona ne da kozanta ni? Amma ai duk walwalina ban kai zinari ba ko?
Hatta kuɗi da kika ina nema, ina neman su ne saboda ki. Ba sai na fassara miki ba. Kin san irin son da nake miki. Na daɗe ban ga mace mai kyau da tsari wanda ya daidai da rayuwata ba sai ki.
A koda yaushe idan kana fasa min kai, maimakon in ji zafi, daɗi nake ji, sai kaina ya ƙara girma. Sai dai kuma ina shiga fargaba.
Wani irin fargaba kuma, Nafisa?
Idan kana yaba kyawuna da halittata, sai jikina ya yi sanyi, domin na sani akwai lokacin da kyawu ke gushewa, yayin da tsufa ko kuma larura ko kuma wata tawaya ta samu mutum. Idan haka ta faru da ni, kada na yi maka muni a idonka ko kuma ka tsane ni.
Nafisa, ba na son irin maganar nan. Wai me yasa sai muna cikin maganar arziki sai ki kawo mana wannan? Wannan ba magana ba ce mai kyau. Ba na son irin wannan fatar. Kin ji?
Ina son ka da yawa Salim, bana fatan sanadin da zai raba ni da kai.
Ni dai abin da na sani shine son da nake miki ya wuce iyaka, kuma mai raba ni da ke sai dai Allah.
Na baka amanar kaina da rayuwata. Ka riƙe min alƙawari ba zan taɓa gudun ka ba ko me ka zama a rayuwata.
Ni ma haka matata. Allah ya cika mana burinmu.
Duk ka manta da waɗannan alƙawarkan ko? Idonka ya rufe. Saboda wannan ƙaddarar da ta faɗa min. Salim, ka ji tsoron Allah. Ka tuna da soyayyar da muka yi. Salim, ya kamata ka ji tsoron Allah. Ka gyara mu'amalarka da mutane tun kafin lokaci ya ƙure maka. Ka tuna tsohon alƙawarin da ka min a soyayyarmu.
Ashe ba gurmunta kaɗai yake damun ki ba, har da daƙiƙanci da rashin fahimta. Wai sai yaushe za ki fahimci cewa na so ki ne da tunanin son zai iya amfana ta a gaba? Sai yaushe za ki gane cewa na so ki ne da tunanin idan na aure ki zan mori soyayyar da na miki? Wani alfahari zan yi da aurenki? Me yake tunanin zan je in faɗa wa abokaina in nuna na yi alfaharin samun mace? Bayan kowa ya san cewa wacce muke tarayya da ita gurguwa ce. To ina so ki sani, kamar yadda kika ƙunsa min baƙin ciki a rayuwata, Haka ke ma zan ci gaba da ɗora miki baƙin ciki har illa masha Allah.
A kwana a tashi azzalimi yana da ƙarshe. Sarkin ya hana zalunci a koda yaushe. A kwana a tashi ƙarya ai sai ta disashe. Riƙe gaskiyar ki ce riba ki bar hasashe. Ki dai kula da mijinki dukkanin haƙƙin ki sauke. Gurguwa, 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 gurguwa.
Yanzu wannan rashin mutunci da wulakanci irin na Salim har ya kai ya nuna mana iyakar mu. Yanzu Salim har ya kai matsayin da zai nuna mu ba iyayensa ba ne. Abin da ya ɗauka wayewarsa ta kai ya yaye kansa, ya haifi kansa a cikin daji shi kaɗai. Haka ya ɗauka. Don wani rashin mutunci da iya iskanci ya ɗauki matarsa a cikin matarsa wacce ifa so ya fita da ita waje ba tare da sani na ba. Yanzu yaran na da ko riƙo aka bani shi ba haifarsa ne ba, ya ci a ce min wannan rashin mutuncin. Ko da ke na fuskanci duk abin da Salim zai yi a cikin gidan nan, ɗaurin gindin ki ya samu. Amma wallahi tallahi da kake hashi na fi ƙarfin ku kuma zan yi maganin ku.
Ni gaskiya ban san da wannan al'amarin nashi ba, gaskiya ni ba ruwana. Yawwa, sanda zai kama hanya ya tafi bai yi shawara da ni ba, barantana a ce ni na zuga shi ya gudu. Yawwa, zance na gaskiya ma yaran zamanin nan an musu auren soyayya ma wacce Allah ya cika, barantana an musu auren ƙiyayya.
Wannan magana naki akwai lauje cikin naɗi, kin fiye ƙananan maganganu. Za ki sake bakanta min zuciyata kenan. Shi yayi min kike zo ki sake bakanta min zuciyata, ki riƙe min wannan magana kina ci auren dole aka yi masa.
Ka yi haƙuri Abba, ka cire damuwar Salim daga cikin ranka. Kowa ya da kyau zai ga da kyau. Mu dai kawai yanzu abin da za mu yi, mu fuskanci neman maganin Nafisa, neman lafiyar Nafisa. Saboda tunda ana sa ran cewar za ta samu sauƙin. Saboda ni yanzu akwai shawarar da na zo da ita. Akwai wani shahararren malami a Gombe, mahaifin ƙawata ne, Asma'u, wadda muka yi karatu tare da ita. Saboda yana da sani sosai. To shine nake ganin gwara mu je mu same shi, ko Allah zai sa a dace. Tunda ya san abubuwa sosai, ina da yaƙini cewa insha Allahu in dai har mun je, Nafisa za ta samu lafiya, za ta dawo yadda take.
Hakika ƴata kin zo da shawarar da ya kamata a saurara. Da cewa dai mun iya bakin ƙoƙarin mun yi maganin nan, mun yi neman maganin nan. Amma Allah Ubangiji shi sako da cuta kuma shi ne zai ba da maganinta, kuma babu cutar da bata da magani. Zan je in sami iyayen Nafisa mu shawarta da su, idan sun amince a kai yarsu can wajen mai wannan maganin sai a kai. In ma kuma zai iya yiwuwa ba sai mun je ba da ita, mu za mu karɓo maganin mu kawo mata, to duk sai a yi haka. Eh, Allah ya miki albarka. Ke kuma tashi ki je ki ba mu da ciki.
Allah ya tsare mana kenan.
Duk da cewa haƙƙinmu ne domin mu ne muke auren ‘yarka, to amma saboda girma da mutunci sai muka ga cewa ya dace mu zo mu sanar da kai irin halin da ake ciki. Wani mai magani ne a Gombe aka ba da labarin maganinsa mujarrabin ne, idan an jarraba Allah Ubangiji yana sawa a dace. To shi ne muka zo mu kawo maka shawara ko mu nemi izininka. Za mu ɗauke ta mu kai ta Gomben nan, wataƙila Allah ya sa mu samu maganinsa ya dace da irin ciwon da yake damunta.
To ai Alhaji, duk da dai girma da mutuntaka ita ta jawo aka ga ya kamata a zo a gaya mani. Amma ina ganin cewar da mu da ku duk mun zama ɗaya. Yau ko kai ne baka nan, ni mai yi wa Salim duk abin da ya dace ya yi ne.
Da ka sani ma da ba a zo an gaya min ba, da sai dai ko bayan in kun dawo a gaya min. To amma tunda an zo an faɗa, alhamdulillah. Ina muku fatan alkhairi. Ba mu da wani buri wanda ya wuce mu ga yarinyar nan ta samu lafiya ta koma kamar yadda take ko ma fiye ma da yadda take. Saboda haka ina muku addu'ar Ubangiji Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya, Allah kuma ya sa shi ne silar da za mu fita daga cikin wannan matsala.
To shi kenan. Allah ya rufa asiri.
Na gode.
To, na ji da abin da yake tafa da ku. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ce ku zauna ku kwana don in fahimci yaya abin yake. To gaskiya wannan yarinya wato wani lalata aka samu na mutane, irin sihiri. Mutum ya ƙoƙari ya yi sihiri ya yi sammu. To wannan sihiri aka yi mata, kuma sihirin nan don sharri da lalata aka haɗa da aljan jinnu aka haɗa ta da shi isa ƙafarta ta samu wannan shanyewar. Wannan shine abin da ya faru, abin da duk Allah ya sa na fahimta kenan. Sai dai ba wani abu ne da za ku tada hankalinku ba. Allah Ubangiji shi ne ya saukar da cuta kuma shi ya saukar da maganinta. Da haka kada komai ita ya muku da hankali. Inda take baiwar Allah, shi ma jinnin da aka haɗa ta da shi bawan Allah ne. Saboda haka dukkaninmu bayan Allah ne, za mu roƙi Allah bakin iyawarmu cikin abin da ya ba da umarni ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da shi za mu yi amfani. Mu roƙi Allah ta hanyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya mana umarni, in Allah da za ta warware, in Allah ya yarda. Kuma za ka ga ma garau kamar bata taɓa yi ba. Za mu ba da abubuwan da za ta dinga ɗan amfani da shi, kuma da wanda za ta dinga karantawa. Ko a karanta mata zai ko da yaushe ta dinga zama da alwala. Ta dinga ƙoƙari kuma tana karanta suratul baqara in za ta iya. Idan kuma za ta abin nan ba a samu wanda zai dinga karanta mata suratul baqara a kullum a inda take.
To Allah ya saka. To akrama kallah, ba mu sani ba ko a iya sanin wanda ya abun?
Ya Allah gafarta mala. Idan an ce me amfanin a san shi? Ai ba shi da amfani a san shi. Allah dai za mu roƙa, ya san mu ya san shi. Yau ya yi mana, ya yaye mata, ya yi ba daidai ba zai haɗu da abin da ya aikata. Duk mutumin da ya aikata abin da ransa yake so sai ya haɗu da abin da ransa baya so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Ƙwarai kuwa. Saboda haka duk abin da ka shuka, ka jira za ka girbi abinka. In ma shakiran wa in ma kafura. Yawwa. Don haka babu komai, farwa Allah ikonsa. Rama za a yi? Ai ba magana.
Fa a jira sani.
Yawwa. Allah ya ba mu haƙuri.
To Allah ya saka da alheri.
Amin. Allah ya sauka.
To ban sani ba ko akwai
Eh, na. Ah, ai Allah ne yake yi.
Allah ya saka da alheri.
An gode, an gode.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya je amana.
Eh, Allah ya ƙara kusanci.
Allah ya zama gatan mu.
Allah ya wuce gaba.
Amin, amin.
Allah ya wuce gaba.
Amin dan son annabi. Amin, amin.
Allah shi ne abin godiya. Ubangiji da iyawarsa shi ya cuta kuma ya sauka mata da magani. Wali kulle da'in dawa'un. Duk cuta tana da magani. Kaga Allah da ikonsa duk ɗawainiyar da muka yi neman maganin Nafisa ba a same shi a nan ba sai a Gombe. Kayan abin ba Allah ya ce magani.
Wallahi eh, wato ni gaba ki ɗaya duk da dai ba a cire tsammani daga al'amarin Allah, amma magana ta gaskiya yadda na ga jikin yarinyar nan, ni na sare na saduda, ban taɓa tunanin yarinyar nan za ta dawo cikin hayyacinta ta samu sauƙin wannan ciwon ƙafa kamar yadda ta samu ba. Kai, Allah mun gode ma, kuma dole mu yaba wa Malam Ado.
Allah sarki. Hajiya, ban ji kin ce komai ba kuma na ga alamun farin ciki ya bayyana a fuskarki.
Ai babu abin da zan ce sai dai in yi wa Allah godiya domin yau ba ni da duk wata damuwa saboda musamman samun lafiyar Nafisa na fi kowa farin ciki a kai, kuma ina matuƙar farin ciki. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara mata lafiya.
Ke fa ƴata?
Ba zan iya misalta farin cikin da nake ciki a yanzu ba. Ina godiya ga Allah da ya bani lafiya. Sannan kuma ina godiya ga iyayena da suka jajirce lokacin da kowa ya guje ni, su kuma suka nema suna tare da ni.
Allah sarki. Allah sarki. Ba komai Nafisa. Ai yanzu komai ya wuce. Alhaji, ku ci gaba da zama da Nafisa, ku ci gaba da riƙe Nafisa. Sai ranar da wancan sakaran ɗan banzan shashashan da izo ya kawo mata takardarta domin aure ta ƙare da shi ba za ta sake ba.
Asha, asha, haba, haba Alhaji, haba Alhaji. Yaya za ka riƙa irin wannan magana? Ya kamata fa ka sani cewar shi aure rai ne da shi, kuma mu ɗin nan ba mu isa mu kashe shi ba lokacin da ajalinsa bai ba. Don haka, kama daina wannan magana dan Allah dan Annabi. Kuma sannan, to yaya ma za ya miki Salim? Salim ɗin nan fa jininka ne. Ai mu ko dan karamcin da kai mana Alhaji. Ai har abada ko da aure yarinyar nan ko faɗuwa ta yi ta mutu, ina tabbatar maka da cewa ba za mu taɓa rabuwa da kai ba. Kai mana karamci. Haba Alhaji, don Allah ka daina wannan magana.
Wallahi bai isa ba. Ƙarya yake. Yadda ya ƙi yadda da ita, ya ƙi zama da ita da aure lokacin da ba ta da lafiya. Ƙarya yake ya zo ya ci moriyar lafiyarta. Ƙarara Salim ya rufe idanunsa ya nuna mana mu ba mu isa ba a kanta. To ni abin da nake gani, ku bar ta gidanta a gabanku sai ranar da Allah Ubangiji ya kawo mata nagari mai tsoron Allah wanda zai so ta dan Allah amma ba Salim ba.
Ni dai Alhaji ba zan gushe ina daɗa tunatar da kai al'amarin Ubangiji ba. Ya kamata mu yi hattara wajen yin shishigi akan abin da Allah shi ya ƙaddara shi. Ai da ba mu san za mu haɗu ba. Allah ya ƙaddara haɗuwar yaran nan, har kuma Allah ya ƙaddara zumunci a tsakaninmu. To kuma yanzu Alhaji sai a ce da hannunka wanda da kai kake daɗa ba mu haƙuri kake kwantar da hankalinmu, kuma a ce yau kai ne za ka ruguza wannan aiki da kai. Alhaji, ina roƙonka da girman Allah da soyayyar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu rufe maganar nan, idan ya zo ni za mu magana da shi.
Alhaji, haƙuri ya zama wajibi. Haƙuri ya zama wajibi, dole in yi shi. Amma fa yaron nan ya kita da yarinyar nan. Saboda ka banni da shi in ja masa kunne.
Yarinta ce da ƙuruciya wacce kuma na san na yi imanin a yanzu haka yana nan yana cikin da na sani da takaici. Kuma ko babu shakka ni na yi imanin duk inda Salim yake yana nan cike da soyayyar Nafisa kuma zai dawo. Ka yi haƙuri.
Zan yi haƙuri, amma dole sai na ja masa kunne tukuna.
Duk da haka ka turo min shi ni ma mu tattauna.
Neme shi?
Ya wuce wa kenan.
Ya ka neme shi, ka neme shi ai zo ɗanka ne.
Assalamu alaikum. Ke? Me haka dama baki tafi ba? Ji wannan mayatacce yarinyar fa.
Ai dama na faɗa ma. Wannan yadda ka san ta fito daga zuri'an mayu. Dama na gaya ma ba inda za ta nana.
To ya tsaya, saƙon nan baki gan shi wani wanda na aje miki a ɗakin ki?
Ni ban ga saƙo.
Baki ga saƙo ba?
Kai a zatonka haka kurin Allah Ubangiji zai baka ba zai jarrabe ka. To gashi Ubangiji Allah ya jarrabe ka da jarraba irin fiye da wacce yi wa Nafisa. Hakika Ubangiji mabuwayi ne, isasshe, mai iko akan komai, mai iko sanda iso a ran da iso kuma akan wanda iso. Ba sakamako wai ba lalle sai a gidan lahira ba ne Allah Ubangiji zai saka wanda aka zalunce shi. Tun daga gidan duniya Allah Ubangiji yake fara bayar da sakamako. Dan haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, haslata ne yu'ajjiluhum Allahu fid dunya al-zulmu wa uququl walidaini. Manzon Allah ya ce ta'adu guda biyu Allah Ubangiji yana gaggawar yin sakamakonsu a gidan duniya ba sai an je lahira ba. Shine zalunci kamar inda ka zalunci Nafisa. Uququl walidaini kin jin maganar iyaye da gaya maka na shata maka layi ka tsallake. Yanzu Salim gaya min, me ka tsinta a cikin irin ta'adinka da ka aikata a baya na izgili da gaggawa a cikin al'amari da tozaltar da maskiniya? Ka zauna kawai kana rayuwarka, kana zaton Allah Ubangiji ba zai jarrabe ka da jarraba irin wacce jarrabe Nafisa da ita ba ko kuma fiye da ita jarrabe ka ba. Irin wannan ta ishi kuma tsoron Allah. Lokacin da kake lafiya ƙalau, baka tausaya wa Nafisa ba, baka shiga alhini a cikin irin abin da isa ta ba, kawai sai ka shiga tsangwama da musguna mata da wulaƙanta ta da gaba da irin lamarin da Ubangiji ya hukunta a kanta. Yau gashi irin abin da Allah Ubangiji ya hukunta a kanta ya hukunta a kanka fiye da inda ya hukunta a kanta. Ya kenan za ka yi? Duk wannan abin da ya same ka, ina da masaniya zai same ka. Domin rayuwarka baka shuka ta a kyakkyawan girban da in ka tashi girba za ka girba alheri a cikinsa ba. To Hajiya Baraka, ga halin da ɗanki yake a ciki fiye da irin halin da Nafisa ta shiga cikinsa. Allah Ubangiji a halin yanzu ya ba ta lafiya. Ta zama mai lafiya, shi kuma ya ɗora masa rashin lafiyar. Yanzu ya zaki ce?
Hakika na aikata babban kuskure Abba, wanda zan mutu ina cike da nadama. Na iya wasan zuciya ta Abba, gashi ta kai ni ta baro. Abba, dan Allah ku kira min Nafisa. Ku kira min Nafisa in nemi gafararta. Dan Allah Abba.
Salim, mun aikata son zuciya daga ni har kai. Gashi nan kuma Allah ya nuna mana iyakacin mu. Ba mu je ko ina ba. Allah ka yafe mana, Allah mun tuba. Allah mun tuba, Allah.
Saniya, Allah ya baka lafiya. Insha Allah za ka samu lafiya, za ka tashi.
Wato Nafisa, Salim yana cikin matsanancin hali. Da kin ga a halin da yake ciki abin a tausaya masa ne. Duk wanda ya gan shi ya san abin tausayi ne. Wato wani mummunan hatsari ya gamu da shi, wanda nan take sai da ƙafarsa ƙwaya ɗaya ta yanke fit ta fita ba wanda ya san ma ina ta faɗa. Ɗayar kuwa sai da aka kai shi asibiti. A asibitin suka yanke ɗayar saboda ɗayar ma ta lalace ba wani aiki da za ta yi masa. Kai.
Duk abin da Salim ya faru da shi, shi ya jawo kanshi. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Wato duk abin da ka gani ya samu bawa, gani ga wani ma ya ishi wani tsoron Allah. Ya kamata sanin sai ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu.
Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah.
Taho mana, a'a. Lafiya? Lafiya?
Zalunci abu ne mafi muni wanda Ubangiji baya ƙyalewa. Ni da ɗana Yasir muna cikin bala'i. Komai namu ya ƙare garin neman masa magani. Ana cikin haka muka samu labarin Nafisa ta samu lafiya. Shine na garzayo in zo in roƙe ku don Allah ku yafe mana abin da muka yi muku. Bayan mun yi haka, muka cika da farin ciki saboda buƙatar mu ta biya. Mun samu halin da Nafisa take ciki duk da ta yi auren nan. Wata rana tsautsayi ya sa Yasir ya shiga banɗaki. Tsautsayi ya sa shi ya faɗi, ɓarin jikinsa ya shanye. Duk komai namu ya ƙare wajen neman magani. Wata 3 muna fama da shi. Ba shakka, duk abin da mutum ya shuka sai ya girba, sharri ko alheri. Shi ma Alhaji Kabiru, na san duk inda yake yana can yana fama, shi ma yana samun nasa sakamakon. Don Allah don Annabi ku yafe min Nafisa, yafe min Hajiya don Allah.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da bayinsa musamman waɗanda suka miƙa lamuransu gare shi, ko musamman bayin shi waɗanda ba sa nufin ‘yan uwansu bayi da sharri. Salamatu, na yi baƙin cikin saɓanin da muka samu a baya a matsayinmu na ‘yan uwa, amma na yafe miki, na yafe muku. Allah ya ba shi lafiya.
Nafisa, don Allah ki yafe mana Nafisa, ki yafe mana. Na san hakkinki ne yake ta bibiyan mu, don Allah ki yafe mana.
Na yafe muku Umma, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin Nafisa.
Salim, shi yasa tuntuni nake gaya maka. Ka sallame ni, wallahi ba zan iya zama da kai ba. Ka sallame ni in je in auri lafiyayye. Ita kuma wadda ta zama dole sai ta zanna ta yi wahala da kai, ni ba zan iya ba.
Haba Safina, bai kamata a ce dan ƙaddara ta afka mijinki ba, ki guje shi, ki yi haƙuri ki zauna. Wani bala'in za mu ji.
Ke baki san wace ce Safina ba. To ni kaska ce raɓu mai jini. Wannan tauyayyen nan naki zaki ce in zauna da shi, bacin duk abin da yake da shi ya ƙare wurin magani? Kai kuma Salim, tun muna cikin mu uku, ka sake ni. In ba haka ba, wallahi tallahi kotu za ta raba ni da kai.
Ban yi mamakin wannan ƙaddarar da ta same ni ba, saboda na san ni na janyo ta da hannuna. Da hannuna janyo ta, Safina. Amma har kin manta gatan da na miki? Kin manta irin halaccin da na miki, Safina?
Kai sanin halacci kai, wani irin butulci ne ke baka yi wa Nafisa ba? Bacin tema halacci.
Haba Safina.
Dakata. Dakata malama, ba na son gulma da tsugudidi. Wannan masakin dan naki to ba zan iya zama da shi ba. Idan har baki sa ya sake ni ba, wallahi sai dai mu haɗu a kotu. Za ku bani takardata a can. Bana sa mutunci. Dole ne sai na zauna da shi, ke ki zauna da shi, ni ba zan iya wahala da shi ba.
Salim, sallame ta. Sake ta Salim. Ta ƙara gaba.
Safina, ki tafi. Na sake ki. Na sake ki, Safina. Na yi asarar matar kirki. Na cuci kaina. Oh God.
Ta fi nono fari, dama haka nake so. Sai me? Daga wahalar ba zan iya ba. Ke da baki gajiya sai ki ci gaba da wahala da shi, ni na gaji ba zan iya ba.
A kwana a tashi azzalimi yana da ƙarshe. Sarkin ya hana zalunci a koda yaushe.
Idanuna suna cike da kunyar kallon fuskarki. Zuciyata cike take da nadama, Nafisa. Na yi wa Allah butulci. Na mashi butulci. Ya min babban kyauta. Ya bani ke a matsayin mata. Mutuniyar kirki. Mata ta gari. Amma na butulce mishi. Gashi yanzu kaddara ta same ni nima lokacin da ban yi zato ko tsammani ba. Dan Allah. Dan Allah ki yafe min. Ki yafe min ko zan samu sauƙi. Ko Ubangiji zai dube ni da idon rahama ya gafarta min dukkanin abubuwan da na mishi. Dan Allah. Dan Allah ki yafe min kin ji.
Na yafe maka. Allah ma da kanshi muna mishi laifi ya yafe mana. Barantana kuma mu. Na yafe maka.
Nafisa, don Allah ki yafe mini. Ni ma. Na azabtar da ke. Yanzu gashi abin ma ya dawo kanmu. Don Allah ki yi magana mana.
Tuntuni na yafe muku. Domin Ubangiji ma muna mishi laifi ya yafe mana. Salim, Wannan shine mijin da zan aura.
Riƙe gaskiyar ki ce riba ki bar hasashe. Ki dai kula da mijinki dukkanin haƙƙin ki sauke gurguwa. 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 Ƙaddarar ki kenan ki tuno da rannan me ya faru sannan haƙurin kiɗin nan mafitar ki kenan nasarar ki na nan. Eh, dukkanin abin da yake faruwa jarabar ki kenan. Godewa wanda ya ƙaddaro hakan yana nan. Mai ji da gani ne Allah, Allah hakimu kenan. Jure jarrabawarsa na san sakamakon kina nan. Gurguwa. Ah, gurguwa. Gurguwa. A kwana a tashi azzalimi yana da ƙarshe. Sarkin ya hana zalunci a koda yaushe. A kwana a tashi ƙarya ai sai ta disashe. Riƙe gaskiyar ki ce riba ki bar hasashe. Ki dai kula da mijinki dukkanin haƙƙin ki sauke gurguwa.